Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafi mai suna Bayan Wuya. Liyana ta ci gaba da tambayar Mom, to ko dai shine Yaya Turab ɗin? Mom ta ce shine, kuma wallahi sai kun yi hankali, yayin nan naku babu sauƙi kuma baya son wasa ko kaɗan. Kin ga duk wannan rashin jin da kike gani Kulut tana yi saboda baya nan ne, idan yana nan sanyi za ta yi liƙis kamar ba ita ba. To shikenan, Allah dai ya mayar da shi lafiya. Liyana ta faɗa zuciyarta na ƙara hasaso mata har ta fara kaɗa piano a garden ɗin ya Turab. So sai suka ci gaba da hirarsu har suka kammala aikin. Daga nan Mom ta fita ta bar Liyana a kicin ɗin. Ita kuwa Mom ta koma dining area. Bayan Liyana ta kammala komai, ta fara jidar abinci tana kaiwa dining, sai da ta kammala tsaf sannan ta koma part ɗinta ta yi wanka. Jihar Kaduna, Ashmed Specialist Hospital. Zaune take gaban wani matashin likita, idanunta a kansa, yayin da shi kuma yake kora mata bayani. Kana ganin ta ka san ba 'yar ƙananan mutane ba ce, kalar ta irin chocolate color ɗin nan ne, amma mai ƙonuwa. Yayin da fatar take sheƙi da walwali, zaka tabbatar 'yar manyan mutane ce. Tana da yalwataccen gashin ido da na gira, yanda suka ƙara wa fuskar ta armashi da kyau da tsari. Yarinyar ba za ta wuce shekaru 16 ba a kiyasi, sai dai za ka ji tausayinta idan ka san lalurar ta kawo ta asibiti. Ranki ya daɗe, dole sai kin fitar da damuwa a cikin ranki fa. Kin ga yanzu stage ɗin da aka ɗora ki a shan magani, ya kamata a ce zuciyarki na samun nutsuwa. Kuma ki bata lokacin da za ta yi tunani. Stop saying that please, Dr. B. Arif. Yarinyar ta faɗa kamar za ta yi kuka. Zuciya ba ta ba da wani time da za ta yi tunani. Kawai ka faɗa min menene abin yi yanzu. Saboda ka san yanzu Dad na waje yana jiran fitowata, kuma idan na fito zai zo ya tambaye ka idan an samu wani ci gaba. Me za ka faɗa masa, doctor? Yarinyar ta faɗa tana gyara zaman glasses ɗin da ke fuskarta cikin tsananin damuwa. Ɗan guntun murmushi likitan ya yi kafin ya ce mata, "Gaskiya zan faɗa masa mana Rukshana, menene Dad ɗinku ya rage ku da shi da zaki ɗauki damuwa ki saka wa zuciyarki, bayan kuma kin san damuwarki babban targaɗe ce a wannan tafiyar tamu? A yanzu mahaifinki da mahaifiyarki har ma da 'yan uwanki ba su da wani buri da ya wuce su ga kin samu lafiya. To menene abin da zai saka ki a damuwa, Rukshana? Kin san fa damuwarki kamar damuwar ahalin gidanku ne baki ɗayanta." Dafe kai yarinyar da aka kira da Rukshana ta yi, alamar surutun da yake ya fara isarta. Dr. B. Arif ya fahimci abin da take nufi, hakan ya sa shi janyo takarda da bairo, ya yi ɗan guntun rubutu a ciki ya miƙa mata. Bayan ta karɓa, ta miƙe da nufin ta fita daga ofis ɗin, har ta miƙa hannu za ta buɗe ƙofar, santsi ya ɗebe ta, ta ji za ta faɗi. Take ta riƙe sofa ɗin da ke wurin. Amma duk da haka sai da glass ɗinta ya faɗa a ƙasa, da sauri ta durƙusa a ƙasa tana laluban glasses ɗin nata. Sai a lokacin ne Dr. B. Arif ya lura da abin da ya faru. "Subhanallahi," ya furta da ƙarfi yana ƙarasowa wajen da gudunsa. Ɗago ta yi da sauri ya zaunar da ita akan kujera, sannan ya juya ya ɗauko glasses ɗinta ya miƙa mata. Nan komai ya bayyana a ganinta. Da murmushi ta kalli Dr. B. Arif ta ce, "Na gode sosai." Ya ce, "A babu damuwa, Allah ya tsare gaba." Ta amsa da amin tana barin ofis ɗin. Tana fitowa daga cikin ofis ɗin wasu 'yan mata guda biyu sa'annanta suka rogo kanta da saurinsu suka rungume ta. "Rukshana, ya jikin naki? Ina fatan dai an samu ci gaba ko, sweet sis?" Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa. Twinnie, kin riga ni magana ne kawai, amma abin da na zo tambaya kenan." Ɗayar ta faɗa tana shafa kumatun Rukshana kamar wata ƙaramar yarinya. Jin ta yi shiru bata ce musu komai ba, yasa suka fahimci ba ta son damuwa. "Twinnie, mu je ta huta kafin Dad ya ƙaraso ko?" "Ok, mu je, ga kujeru can mu zauna." Ɗaya yarinyar ta faɗa tana riƙo hannun Rukshana. Gurin kujerun suka ƙarasa suka zauna kafin ita ma ɗaya yarinyar ta zo ta zauna a kusa da Rukshana. Zamanta babu wuya sai ga ƙarar ringing ɗin waya ya fara ruri a cikin handbag ɗin da ke hannunta. "Hello, ya Fahad." Yarinyar ta faɗa tana kara wayar a kunnenta. "Yes Fanna, an fito da ita ne?" "Eh, yanzun nan ta fito, muna ƙarasowa tana fitowa." "Ok, ya aka yi, ya jikin nata? Fatan dai akwai ci gaba a stage ɗin nan da ta kai ko? Kin san yau ne farko da aka yi mata gwaji akan magungunan da aka bata a wannan watan." Cikin murya mai alamar damuwa, yarinyar da aka kira da Fanna ta ce, "To wallahi ya Fahad, mu ma dai abin da muka damu mu sani kenan, amma babu dama saboda ga ta zaune irin dai bata son damuwa ko surutu ɗin nan." "Allah sarki, abin ya tashi kenan ko? Gaskiya ba haka na soji ba, but babu damuwa. Bara na zo na ɗauke ku a hospital ɗin domin Dr. Bishwa ya kira Dad ya yi masa bayani, ya ce masa ba sai ya zo ba, tun daga ko kuma da driver yake. Shi ne Dad ya ce na kira ku idan da buƙatar sai ya zo, idan kuma babu buƙatar hakan na sanar da shi, domin 11 p.m. za su shiga meeting ne da kamfanin ARP." "Wow, masha Allah, gaskiya na yi farin ciki. Ka ce ARP za su fara aiki a shekarar nan kenan." "Insha Allah," wanda aka kira da ya Fahad ɗin ya faɗa a taƙaice. "Ok, to ka ce masa ya je kawai, za mu iya dawowa gida." "To ni ma dai ga nan zuwa, ku jira ni."
Amma ki faɗa wa Maya da Nu'aim su bi driver su koma gida, ke kuma da Rukshana sai ku jira ni na zo na mai da ku gida. Okay, babu damuwa, amma Nu'aim ba da shi muka zo ba, Mommy ta ce ba sai ya biyo mu ba. Okay, to ta je ko kuma ke ki je. Fanna kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba ya Fahad, ta yaya za ka ce Tuwini ta je ni na tsaya, tare fa muka zo? Gaskiya ba za ta je ko ina ba, tare za mu koma gida." Kit ya kashe wayar domin ya san idan dai wayar ne yake mata magana to ba za ta je ko ina ba, amma idan ya ƙaraso da kansa dole za ta je ko kuma ‘yar uwarta ta je. "Menene na ji kuna gardama da ya Fahad, Tuwini?" Yarinyar da ke zaune a gefen Rukshana ta tambaya. Maya, wai ya Fahad ne ya ce ki je ki driver ki koma gida, ni kuma da Rukshana mu tsaya jiransa ya zo ya mayar da mu. Ta faɗa fuskar ta fal da damuwa kamar wacce aka ce wa za a raba su har abada. Maya ta miƙe cikin tashin hankali ta ce, "No Fanna, me yasa Fahad zai ce haka? Motarsa ba za ta iya ɗaukar mu gaba ɗaya bane komi? Gaskiya ni dai ba zan je ni kaɗai ba, kuma ke ma ba za ki je ba. Iye, ni ne yayan ko kuma ku ne yayuna? Na riga da na gama magana. Ɗayar ku ta je, driver na wajen gate yana jiranta. Kamar daga sama haka suka ji muryar ya Fahad ya shigo hospital ɗin. Da sauri suka yi kansa suna roƙonsa har da ‘'yan guntun hawayensu. "Yaya, don Allah kar ka yi mana haka, mun fi so dukkan abin da zai samu ɗaya ya same mu duka biyun, tunda aka haife mu mu biyu ba mu taɓa rabuwa ba, kuma don wannan ba za ka raba mu ba, mun fi so komai zai same mu ya same mu gaba ɗaya," suka faɗa cikin haɗa baki. "Ku ji min yara da shashanci, ku yanzu kun girma amma har yanzu ba ku san kun girma ba, raba ku nace zan yi, gida fa nace a kai ɗaya daga cikin ku, don kada ku bar driver nan ya koma sheshe kaɗai bayan tun ɗazu ya tsaya yana jiran ku, amma shine kuke mun kuka kamar na ce ba za ku ƙara haɗuwa ba." Abu ɗan ƙarami kamar wasa suka ƙi yarda, shi kuma ya nace akan ba za a bar driver ya koma shi shi kaɗai ba, dole kuma sai ɗaya daga cikin su ta bi driver. Sosai mutane suka taru a wajen suna kallon ikon Allah, yayin da Rukshana ta rasa inda za ta sa kanta saboda ba ta son hayaniya a 'yan kwanakin nan. Har school ta daina shiga saboda irin wannan. Rigimar bata tsaya a nan ba har sai da aka kira Dad ya yanke hukuncin su bi driver su biyu. Shi kuma ya ɗauko Rukshana ya zo gida. "Okay Dad, babu damuwa. Amma wallahi Dad, ya kamata a daina biye musu saboda nan gaba fa aure za su yi, kowa ta kama gabanta." Ya Fahad ya faɗa yana katse wayar. "Ya Fahad, mu miji ɗaya za mu aura, idan ba zai aure mu biyu ba sai dai ya je ya nema a gaba." Fanna da Maya suka faɗa suna barin wajen a guje saboda sanin halin ya Fahad zai iya kai musu duka. Guntun tsaki ya ja yana nufar inda Rakshana ke zaune. Da zuwansa ko magana bai yi mata ba, ya miƙa mata hannunsa. Miƙa masa nata hannun ta yi, ya tayar da ita tsaye suka fara tafiya. Har suka iso mota babu wanda ya ce kanzal tsakaninsa da ita. Zagayawa yi ta ɓangaren hagun driver ya buɗe mata ta shiga, sannan shi ma ya zagayo ya shiga ta ɓangaren direba ya fara tuƙa motar. "Ya Fahad, me yasa ka ce ba za mu je tare da Fanna da Maya ba?" Rukshana ta yi maganar kanta a ƙasa kamar ba ita ce ta yi ba. Cikin mamaki ya kalle ta ya ce, "Sannu Rukshana, ya jikin naki? Kina buƙatar wani abu ne kafin mu isa gida ko kuma mu tafi kawai?" Fahad ya faɗa yana ƙoƙarin fakin ɗin motar. "No ya Fahad, bana buƙatar komai. Ina so mu isa gida da sauri. Ko Fanna da Maya suna lafiya? Domin ba zan iya yin magana ba lokacin da kuke rigimar, da ni ma zan bi su gaskiya." Ya ce, "Rukshana kenan fa, ai saboda ke na yi hakan, saboda ni kuma ya Fahad." Sai a lokacin ne ya fahimci kwaɓar da ya yi, domin ya yi tunanin a zuciyarsa ya yi maganar, ashe a fili ya furta ta. "To yanzu ya ma zan ce mata kar ta fahimci nufina?" ya faɗa a zuciyarsa, amma wannan karan zancen bai fito fili ba. "Ka yi shiru ya Fahad, baka ce komai ba." "Rukshana, saboda ke na yi haka, na san da muna tare da yanzu za su ishe ki ne da surutu. Kuma hakan zai iya haifar miki da wata illa, domin na san za su ishe ki ne da tambayoyi har sai kin gaji da amsa musu." Ya Fahad kenan, in dai wannan ne ai ba matsala, kuma ni na san ba zan ji sun takura min ba tunda ina jin sa har cikin raina. Duk a cikin gidan nan idan aka cire Mommy da Dad babu wanda nake son kasancewa da su kamar Fanna da Maya. Sosai ya Fahad ya ji haushin maganar da ta faɗa, kenan duk irin kulawar da yake ganin yana bata baya cikin mutanen da take son kasancewa da su a cikin gidan, to me ya rage ta da shi? Me twins suke yi mata wanda shi baya mata? "Ya Fahad, kayi shiru, wani abin ne ya faru?" Murmushi ya yi irin wanda kana ganin sa ka san murmushin yaƙe ne. Ya ce mata, "Babu komai Rukshana, kawai ina so ki daina magana haka, ki bari ki huta kin ji? Ki ba wa ƙwaƙwalwarki dama ta tunano wani abu." "Stop ya Fahad, menene haka? Ni zan iya magana da ƙwaƙwalwata ne, ko kuma zan iya ba da umarni ta bi. Ba na son maganar tunanin nan please," cewar Rukshana kamar za ta yi kuka. "Sorry our Ruksha, ki yi haƙuri kin ji, ba zan ƙara faɗin haka ba." Fahad ya faɗa daidai lokacin da ya ƙaraso gate ɗin makeken gidan nasu wanda ya amsa sunansa gida, ya sha kyawu kuma ya gaji da tsaruwa. Kataf Wasif Mansion.
Zaune take a ƙayataccen balcony ɗin da ke gefen gidan, sosai take jin daɗin yanayin. Ɗar siririyar iska na ratsowa tare da ƙamshin furanni. Pianon da ke gabanta take dannawa tana bin kukan tsuntsayen da ke wurin gwanin ban sha'awa. Wayar ta ƙirar iPhone 16 'yar yayi ta fara ƙara alamar kira ya shigo. "My whole world." Abin da ya bayyana a screen ɗin wayar kenan. "Mom," ta furta cikin tsorata da abin da mom ɗin za ta ce mata idan ta ɗauki wayar. Sai ta kanta ta yi tukunna kafin ta ɗauki wayar tare da sallama. "Liyana, ina kika shiga ne? Na je part ɗinki ba nan. Kin san fa gobe ne taron walimar yayanku, kuma kin san by 2 p.m. jirgin su zai sauka, ba a gyara masa ɗakinsa ba, kuma ga baƙi suna ta zuwa. Ga sayayyar da za ku je ku yi, amma ban ganki ba har yanzu." "La mom, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi duk na sha'afa ne, ki bani mintuna 3 kacal, gani nan zuwa." "To shikenan, a zo lafiya." Mom ta faɗa tana yanke wayar. Cikin gaggawa Liyana ta bi ta hanyar da ta shigo wajen, ta fita ta laundry room inda babu wanda zai ganta, ta koma ɗakinta. Allah sarki rayuwa. A shekara 17 ɗin nan na Liyana gaba ɗaya babu wanda zai ganta yi tunanin ita ce waccan Liyanan ta baya, domin babu abin da bai sauya ba a tattare da ita. Face abu ɗaya zuwa biyu, niƙab ɗin da take rufe fuskarta da shi da kuma rashin kallon madubin da take yi. Amma idan ka cire waɗannan, babu abin da bai sauya daga gare ta ba. Kama daga jikinta, adonta, tafiyarta, maganarta da surarta, wayewarta da kuma sauransu. Canja kayan da ke jikinta ta yi, ta sanya doguwar rigar atamfa, sannan ta ɗauko ɗan kwalin rigar ta yafa shi bayan ta saka niƙab. Sai da ta isa gaban madubi ta ɗaura ɗan kwalin sannan ta fito waje. Master parlour ta nufa domin ta san kowa yana wurin, saboda duk a gidan falon ya fi ko'ina girma. Sallama ta farta yayin da take shigowa cikin falon. An cika shi sosai, dangin Papu da na mom, kamar wani babban taro ake yi ko kuma family meeting. Nan kallo ya koma kan Liyana, wacce mafi yawa daga dangin ba san da ita ba, amma da ke taro ake yi ba kowa ne ya damu sai ya san ko wace ce ita ba, sai waɗanda suka ƙware a gulma. Sai da ta yi duba sosai kafin ta iya hango mom a can gefe ita da wasu baƙin. "Mom, gani, me za a yi yanzu?" Takarda ta miƙa mata tare da ATM ta ce, "Kasuwa za ku fara zuwa ku siyo kayan nan, Kulut da driver na mota suna jiran ki." "To mom, bara na ɗauko mayafina sai na same su a gate ko?" "Ok, kuma ban da ɓata lokaci, don Allah ku yi maza maza ku dawo." "Insha Allahu mom." Liyana ta faɗa tana juyawa ta koma bedroom ɗinta. Bayan ta ɗauko ta fita ta tarar da su, Kulut na gaba, ita ko Liyana ta shiga baya. Domin duk lokacin da za su fita haka suke yi, idan Liyana na gaba, ita baya take shiga, idan kuma Liyana na baya, ita gaba take shiga. Idan kuma Liyana ta matsa, ta ci mata mutunci tsaf, haɗi da zage ta da iyayenta baki ɗaya. Shi yasa Liyana ta daina faɗin komai akan hakan. Kaduna. Suna isowa gate ɗin tangameman gidan, Fahad ya yi horn, take aka wangale gate ɗin gidan, ya tura hancin motarsa ciki. A compound ɗin gidan ya yi parking ɗin motarsa domin fita zai yi yanzu. Yana fitowa daga mazauninsa ya koma ɓangaren da Rukshana take, ita ma ya buɗe mata. Fahad ko kaɗan ba shi da girman kai kamar sauran masu kuɗi. Idan ka gan shi, alama ce kawai za ta nuna kanta shi ɗan manyan mutane ne, amma idan dan ta tasa ce ba za ka yi tunanin hakan ba. Yana buɗe mata ta fito daga motar, da gudu Fanna da Maya suka yi kanta a karo na biyu kamar dai yadda suka yi a asibiti. "Twins, har kun iso kenan?" Cikin tsananin farin ciki Fanna da Maya suka dubi juna tare da faɗin, "Sweet Rukshana, kin ji sauƙi kenan ko? Masha Allah." Suka faɗa suna janye ta daga motar suka shige da ita cikin gidan gaba ɗaya. Ya Fahad kuwa tuntuni ya shigewarsa gida ya bar su a wajen. Wani haɗaɗɗen falo ne mai ɗauke da kayan ado kala daban-daban. An yi wa falon gaba ɗaya ado da Pakistan furniture da sauran kayayyakin adon da ke falon duk na Indiya da Pakistan ne, sai ka yi tunanin ma ba a Najeriya kake ba. Fanna da Maya da Rukshana suka shigo falon riƙe da hannun juna, bakunan su ɗauke da sallama. "Wa alaikumus salam, ‘'yan ukun momi, kun dawo?" Wata farar mata mai zubin manyan matan Indiya ta faɗa. Kamanninta ɗaya da Fanna, Maya, Fahad da kuma Nu'aim. Saɓanin Rukshana da fatar ta ke da ɗan duhu ta bambanta da su. Faɗawa Rukshana ta yi jikin matar da ke zaune kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, wallahi babu wani ci gaba." "Subhanallahi." Duk suka faɗa har da ya Fahad da yake shigowa falon. Cak ya tsaya da tafiyarsa ya ce, "Mom, a je da ita US kawai don Allah, wannan wahalar ta yi yawa. Ki duba ki ga tun ranar Lahadi har yau Laraba ba ta yin wata isasshiyar magana, da ta fara magana ɗaya biyu shikenan za ta iya kaiwa 3 to 4 hours ba ta ƙara cewa komai ba." Matar cikin tausayawa ta ce, "Wallahi kuwa ni ma abin da nake dubawa kenan, ta sha wahala a idanun nan nata. Da taimakon Allah da taimakon Kanal Ragib aka samu ganin ta ya dawo a cikin glasses ɗin nan. Mom, to ko India za mu kuma kai ta ne?" Fahad kenan. Duka-duka wannan shine wata na biyu fa da muka yi a hospital ɗin nan. Har asibitoci nawa za a kai ta kenan, Fahad?
Matar ta faɗa fuskar ta fal da damuwa. Mommy, ba wai maganar asibiti nawa za a kai ta ba ne. Duk inda aka je muka ga nasara, a nan za mu tsaya, ba wai mu zauna ta yi ta shan magani babu wani ci gaba ba. Ki duba ki ga yanda muka sha yawo da ita akan matsalar idanun nan a gida Najeriya, babu wata nasara. Amma ki ga fa muna fita da ita ko sati ɗaya ba mu cika ba ta fara ganin komai da taimakon wannan glasses ɗin. To amma ai shi Dr. Kanal Ragib ɗin ba likitan ƙwaƙwalwa ba ne, iya idanu ne nasa, ta yaya za mu je masa da zancen nan? Murmushi mai ma'anoni Fahad ya yi kafin ya ce, Mom, shi fa Dr. Kanal Ragib haifaffen Indiya ne. Yanzu idan shi ne ya zo ya ce miki kaf faɗin jihar nan wane ne ƙwararren likitan fata, wa za ki faɗa masa? Fahad ya faɗa cikin sigar tambaya. Dr. Ilyas mana, Mommy ta faɗa a taƙaice. Murmushi mai sauti ya yi sannan ya ce, Mom, ki duba fa ki gani, ke fa ba likita ba ce, amma saboda Dr. Ilyas ya yi suna har kika san shi haka. Kuma ke ba haifaffiyar Najeriya ba ce, to ina ga wanda aka haifa a ciki? Shiru Mom ta yi tana jiran ƙarin bayani. Dan gyara murya Fahad ya yi sannan ya ce, Mommy, likitoci sun san junansu sosai, ba wai likita kaɗai ba ma, mafi yawan ma'aikata sun san junansu, ko da ba aikinsu ɗaya ba. To balle waɗanda suke aiki ɗaya kuma gari ɗaya. Kun ga za mu je ne mu samu Dr. Kanal ya faɗa mana ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa. Idan ya faɗa mana sai mu gaya masa matsalar mu ko za a samu waraka. Gaskiya ne ya Fahad, abin da ka faɗa shine daidai. Ya kamata a koma Indiya da Rukshana ko za a samu nasara. Domin a gaskiya a nan Najeriya babu wasu ƙwararrun likitocin ƙwaƙwalwa, domin kuwa da da akwai ai da mun samu. Kaga har Abuja an je da ita amma babu wani ci gaba. Cewar Maya da ke can gefe da su. Gaskiya Momi, ya kamata a yi wa Dad magana akan shawarar nan da ya Fahad ya kawo. Ko ya kika gani ke? Fanna ma ta faɗa da son jin abin da mom ɗin za ta yanke. Haka ne Fahad, amma yanzu ku bari idan muka dawo daga Niger State, gobe za mu yi tafiyar, ba a can za mu kwana ba. Idan muka dawo sai a ci gaba da maganar sake fitar da ita waje ko? Me za mu yi a Suleja kuma Momi? Ina ce dai ba gidan Dad za mu je ba ko? Maya ta tambaya tana kankance idanu. Menene idan can ɗin za mu je? A gaskiya Momi, mu dai ba za mu je ba. Ko Tuwini? Cewar Maya tana kallon Fanna. Eh Momi, gaskiya mu dai ba za mu je gidan Dad babba ba. Ku zo nan, cewar Momi babu wasa a idanuwanta. Momi, ki yi haƙuri za mu je, Maya ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wata uwar tsawa Momi ta daka musu, da sauri suka ƙaraso wajenta. Sai na ce ku zauna ko? Cewar Momi. Zama Fanna ta yi tana kama hannun Maya suka zauna a tare. Momi, ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci da abin da muka faɗa. Wallahi ba wai ba ma son zuwa gidan Dad ba ne. Ko domin man Fanaya za mu je da kuma Dad babba, amma kin san yadda Kulut ke yi mana kamar ba jininta ba. Ta fi son ƙawayenta fiye da mu ‘'yan uwanta. Sai ta yi mana abu kamar ba dangi ɗaya muke ba. Cewar Fanna da idanunta suke cikowa da hawaye. Fanna da Maya ba kamar kowa ba ne, saboda su abu kaɗan zai saka su kuka. Ko ya kai a yi masa kuka ko bai kai ba, kuma su a rayuwarsu ba sa ƙaunar ganin mahaifiyarsu ta yi fushi da su, to wannan shine babban tashin hankalinsu, kuma ko a yanzu suna ganin kamar ta yi fushi da su ne. Momi, wallahi kin ji dalilin da ya sa muka faɗi haka. Shiru mom ta yi bata ce komai ba. Rukshana da ke lafiya a jikin mom tun ɗazu ta kalli Momi ta ce, Momi, don Allah ki duba uzurin su please mana, sai magana suke ta yi miki amma kin yi shiru. Sai a lokacin ne Momi ta ɗago da idanuwanta ta kalle su tare da faɗin, shikenan ku tashi ku tafi, amma ku tabbatar kun fara shirin zuwa Suleja, gobe za mu ɗauki hanya insha Allah. To insha Allah za mu cika trolley Momi, kar ki damu, shekara za mu yi wa Dad babba a gidansa. Maya ta faɗa tana dariya. Dariya ita ma Momin ta yi sannan ta ce, to ai shikenan ku je ku cika trolley ɗin ku tafi can wajen Hajiya Fanaya, ko ni ma na huta. Ita sai ta ƙara ku zame mata kuku huɗu kenan har da Rukshana a tafi ma da ita. Momi, Fahad ya kira sunanta a taƙaice. Na'am Fahad, ya aka yi? Momi, na ji kuna maganar zuwa Suleja ne gobe kuma bani da masaniya. To sannu Dad, Maya ta faɗa tana taɓe baki. Da yake ita ce mai neman rigima dama, Fanna babu ruwanta da irin haka, haka ita ma Rukshana ba ta da neman rigima. Amma Maya kam ko za a yanka ta in dai za ta tashi, to fa idan ta ga abin magana sai ta yi. Filo ya ɗauko da gudu ya miƙe da nufin ya jefa mata, ita kuwa tana ganin haka ta tashi da gudunta ita ma ta fita falon. Tare da janyo ƙofa ta rufe rub tana dariya. Da kin tsaya da kin ga ikon Allah wallahi. Fahad ya faɗa yana komawa inda yake zaune. Ikon Allah, kuma ya Fahad na nawa? Ai ni tun kafin a haife ni ake ganin ikon Allah, har aka haife ni ba a daina gani ba, har na girma na fara gani ni ma, menene yayi saura to? Cewar Maya tana leƙowa ta window. Sake jefa mata filon yayi daga inda yake, ita kuwa ta ƙara fecewa a guje. Yawwa mom, na ce yaushe ne za a yi tafiyar? Gobe ne ya Fahad, amma ni ma ban san me za mu je yi ba. Wataƙila ziyara kawai za mu je ko Momi? Fanna ta faɗa tana kallon Momi.
Eh to, makamancin hakan, amma kuma yayan Turab ne za a yi wa walimar kammala karatunsa na likitan sojoji. Yaushe zai dawo kenan? Fahad ya faɗa yana gyara zamansa. Ina ga tsakanin yau da gobe zai dawo domin gobe za a yi walimar. Amma Turab ya raina ni Momi, yanda na yi missing ɗin guy ɗin nan har zai iya shigowa Najeriya ba tare da na sani ba. Wallahi Momi, a wannan karin idan kuka ji muna masifa kar ku shiga tsakani. Wayarsa ce ta fara ruri alamar saƙo ya shigo. Fanna, miƙo min waya na. Miƙewa Fanna ta yi da sauri ta ɗauko wayar. La, yaya Fahad, ya Turab ne yake kiran ka fa. Fanna, miƙo min waya na, bana son shashanci. Wallahi da gaske nake, duba ka gani. Fanna ta faɗa tana miƙo masa wayar daidai lokacin da kiran ya katse. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.